Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Ku fita a wurin mana, fito a wurin, ku fito a wurin. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Iyayenmu, malamanmu, zuriyarmu, Allah ta'ala ka musu rahama. Mu da muke raye, Allah ta'ala ka rayar da mu akan addininka, ka ɗauki rayuwarmu muna masu imani. Bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana. Sharri da fitina da bala'i, Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga gare mu. Ƙasarmu Najeriya, dukkan wani albarka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i, Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 7 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Tun daga fara tafsiri har gabanin nan kullum muna addu'a ‘ya'yanmu da aka sace a Federal University na Dutsin Ma, Allah ya kuɓutar da su. Kuma sai yau nake samun labarin akalla mutane 9 a cikinsu sun kuɓuta. Akalla, a wata riwayar mata ce duka ne, amma taran ne nake da tabbaci. Amma fatanmu Allah ya kuɓutar da su duka. Saƙon da na samu na farko daga wani matashi ne ya turo mun, an tura marca malam ya yi addu'a jiya, sai ga Allah ya kuɓutar da su. Ashe Allah yana karɓan addu'a. Mai iya yiwa wani ne a cikin kunan wurin Allah ya yadda da shi, da aka yi addu'a ya ce amin, kuma Allah ya ba da mafita. Shi yasa addu'a da ake a cikin jama'a, wani baka san shi ba amma Allah ya yadda da shi. In aka roƙi Allah shi ya ce amin, sai ga duk abin da ya damu mutane Allah ya yaye musu. Ya Allah, duk kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya, Allah ka yaye mana. In akwai sauran waɗanda suka saura a hannu na Borno, Kaduna, Sokoto, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda aka yi garkuwa da su a sauran wuraren ma da labari bai zo gare mu ba, Allah ya kuɓutar da su.
Na biyu, na samu labari na cewa wasu sojojin Najeriya kusan mutum 16 an kashe su. Wasu 'yan ta'adda a ƙasan sun kai musu hari, akwai colonel a ciki, akwai majors, akwai captain da makamantansu. Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansu gaba ɗaya, sannan muna ta'aziyya zuwa ga hukuma ta sojoji gaba ɗaya na waɗanda suka yi wannan abu. Allah Ta'ala ya tona asirinsu, Allah Ta'ala ya kunyatar da su, Allah Ta'ala ya kaskantar da su. Kuma nasiha ta ga musulmai, Musulunci bai yadda musulmi ya yi taking law into his hand ba, ba a ɗaukan doka a hannu a Musulunci. Even though abun ya faru a Delta ne, so ba arewacin Najeriya ba ne, amma duk da haka mu kiyaye. Babu kuma ɗaukan doka mai muni da ya wuce mutum ya ɗauki doka a hannunsa kuma ya kashe jami'in tsaro na gwamnati. Wannan al'amari ya kai iyaka. So muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansu da waɗanda abun ya shafa. Na uku, muna ƙara ta'aziyya zuwa ga ɗaya daga cikin iyayenmu a Najeriya kuma shugabanni a wannan ƙasa mai albarka, Mai Kaltungo, wato Sarkin Kaltungo, Injiniya Sale Muhammad Umar, bisa ga rasuwar addarsa, yayarsa kenan, Hajiya Halima Muhammad Umar. Ta rasu yau, aka yi ta'aziyya, aka yi sallanta. Muna ƙara maimaita ta'aziyya zuwa ga mai martaba sarki. Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata. Muna ƙara ta'aziyya zuwa ga mai martaba Sarkin Gombe da cewa Allah ya gafarta mata, ya jikanta, Allah Ta'ala ya yafe mata. Muna ta'aziyya kuma zuwa ga zuriyarta gaba ɗaya yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa gafara limayyitikum. Allah Ta'ala ya gafarta mata, ya jikanta, ya yafe mata. Muna roƙon Allah Ta'ala, duk wani wanda aka yi wa rasuwa labari bai zo gare mu ba, Allah ya gafarta wa mamatanmu. Jiya na yi bayani ba ni jin daɗi da yadda aka yi karatu, sai labarin ya canja da yawa, sai aka ce musu wai yau babu karatu. Masu kiran waya don su tabbatar da akwai karatu ko babu sai suka ƙara gajiyar da ni. So dole wayoyin duk da ke kusa da ni na ce a kashe, ha iyali na ce a kashe waya din. So but alhamdulillah, da yadda na ga masallaci ya cika, harabar masallaci da jama'a kace-kace, ke bayyana cewa jita-jitan bai hana a zo karatu ba. Wannan kuma yake nuna mutane masu son ilimi, jita-jita baya hana su zuwa karatu. Insha Allah, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Gabanin tafsiri, in akwai tambaya ɗaya ko biyu masu ma'ana, sai a karanta mu ji, insha Allah.
To, malam mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ya ce ina yi wa malam da alarama fatan alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, ina neman fatawa. Allah ya jarabtan da rashin lafiya har ta kai an yi min aiki, an sa min roban fitsari. Na ɗauki shekaru, tsawon shekaru 2 da wannan robar ta fitsari. A wannan shekaru 2 ba na iya yin azumi saboda ina yawaita shan ruwa sosai. Amma yanzu na samu an yi min aiki. Yanzu malam, azumin da ban samu yi ba na shekaru 2n nan, ramawa zan yi ko ciyarwa? Don Allah malam a taimaka a amsa mun wannan tambayan. Daga mai ƙaunarka don Allah, Shamsuddin daga Sokoto. Ina fatan wata rana Allah ya yi min arziki na ganka ido da ido. A sha ruwa lafiya.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Ai ganin na babu wahala. Yanzu duk da kuke nan ba kwa gani na? Eh, ai kowa da kowa a nan yanzu yana gani na. To ni ma Allah ya mun arziki na ganka, Malam Shamsuddin. Ai akwai alheri gamuwa da masoyi. Muna duk lokacin da Allah ya baka sanadin shigowa inda nake, insha Allah ta'ala in ka neme ni ta hanyar da ta dace, insha Allah ta'ala za a haɗa ka da ni. Ai ni almajiri ne, gani na bai da wahala. Na biyu, tambaya da kai akan jinya da kai, muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya, kuma la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Kace shekaran ka 2 baka yi azumi ba.
Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih, akwai littafinsa na Majalisu Ramadan, a shafi na 32 ya yi magana akan wannan matsala ɗin. Ya kafa hujja da ayoyi na ƙur'ani. Na farko cewa maganar da Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wani ɓangare na aya ta 286 a Bakara, cewa Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Sai ya ƙara bayani da cewa shi rashin lafiya kala biyu ne. Akwai sickness, rashin lafiya da yake gajere, gajeren rashin lafiya wanda ya shafi kamar fever ko abin da ya kama da haka, shi ana ajiye azumi, daga baya sai a rama shi. Shine Allah ta'ala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, kaman cikin Bakara aya ta 185. Kaga a nan sai Allah ya ce a ajiye azumin, a ciyar wasu kwanaki na daban. To a nan yana nuna rashin lafiya ne da yake sai a rama a wasu kwanaki na daban. Ya ce wannan ya ishara zuwa ga rashin lafiya ne da ake ga ana tsammanin warkewa. Sai ya ce amma akwai rashin lafiya da in yayi tsanani ba a tsammanin waraka, sai dai kawai ba a kora hukunci na Allah. Sai ya ce kaman cutar kansa in ya tsananta, kuma abin mamaki sai ya zama shi ma kansan ne ajalinsa, shi ma kansan ne ajalinsa. Sai ce kaman cuta ta kansa, irin wannan yawanci jinyar takan tsananta a wannan lokaci din. Sai ce irin wannan za a iya ciyarwa, dogaro da ayar da Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A wannan an kira tsoho da tsohuwa, mara lafiyan da ba a tsammanin warkewa kusa. Ibnu Abbas da Ibnu Umar, Allah ya kara musu yadda, su ce da mace mai ciyarwa, da mace mai juna biyu da ba ta yi azumi, da kuma wacce take shayarwa da shayarwa ya hana ta azumi. So ala ayi halin, tun da kai ka faɗi cuta ne an yi sajiri, inda a lokacin baka tsammanin warkewa da wuri sai ka ciyar, to da ya wadatar. Amma halin da ka shiga shine kenan duk shekara 2n nan kai baka ciyar ba, kai baka rama ba. To tun da yanzu ka warke, abin da ke kanka ɗaya ne, shine rama azumi ne ba ciyarwa ba, tun da kai da kanka ce ka warke kana iya yi. So abin da yake kanka a yanzu shine faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, Baqara aya ta 185. Wallahu ta'ala a'lam. Amin.
Malam, mai tambaya ta gaba take cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya ji kan mahaifa. Malam, yarinya 'yar shekara 9 ce ta fara period, gashi ba wani kwari ne da ita ba, ba ta da wani jiki, ga alamar yaranta har yanzu tare da ita. Gashi yanzu azumi ya wajabta a kanta. Wata rana ta ɗauki azumi har sai da ta suma a makaranta, aka kira gida aka gaya musu. Yanzu dole ta ci gaba da yin azumin tunda ta balaga, ko kuma za ta iya sha har sai ta mallaki hankalinta nan gaba? Hankalin uwar ya tashi sosai. Na gode, a sha ruwa lafiya."
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tambaya tana da alaƙa da tambaya ta baya da muka amsa amsarta. Akwai jerin fatawoyi na Almausu'a Alfikihiyya, volume na 8, namba na 191, akwai amsan wannan tambaya din, cewa ga mutumin da azumi yake bashi wahala, ko don ƙarancin shekaru ko kuma don yanayi na tsananin zafin rana wanda yake ba permanently ba ne, na ɗan lokaci ne, kuma har ya fara yin azumin, azumin ya gagara zai halakar da shi, to ya halatta ya ajiye azumin, ya halatta ya ajiye azumi. Na farko, ana gane namiji ko mace sun kai munzali da abubuwa kamar haka. In ba abin da ya bayyana gare su kwata-kwata, in sun kai 15 years, kai tsaye dole a ɗauka cewa sun balaga.
In gabanin nan aka ga wani abu da ya shafi kamar haka, to shi ma iya tabbatar da cewa shari'a ta ɗoru a kansu. Na farko ga mace shine fara yin al'ada. Na biyu, ko kwanciya a yi bacci, a yi mafarki, a tashi a ga fitan wani abu a jiki da ke nuna alamar zaman mutum mace. Na uku, tsirowan gashi a wasu lunguna na jikin ɗan adam. Waɗannan su ne manyan dalilai ke bayyanawa. Idan mace koda a shekara 7 ne ko 8 ko 9 ta fara al'ada, a magana mafi inganci shari'a ta hau kanta. Sai dai ita shari'a fa tana da maqasid, tana da manufofi. Daga cikin manufofin shari'a akwai kare rai, akwai kare jini, akwai kare mutunci, akwai kare dukiya. Hatta a hudubar bankwana da fiyayyen halitta yayi sallallahu alaihi wasallam, sanda ya tunatar da mu akan wannan. Ba sai ya shekara 9 ba, duk mutumin da ya ɗauki azumi ya kai ga ya faɗi saboda wahala, shari'a ba ta zo don ta kashe shi ba. Kuma ba imani ba ne a bashi ya faɗi don yunwa ya suma a bashi, a'a, sai a samu abinci a bashi ya ci, sai ya farfaɗo. Lokacin da ya samu nutsuwa zai iya yi, sai ya yi azumin. Mu fa da muke nan zafin ne kawai ya dame mu, amma an kaje irin Scandinavian countries ɗin nan gaba ɗaya fa azumi akan yi irin 21 hours ne. Daga suhur zuwa buɗe baki ana iya azumin awa 21. Lokacin da nake Aberdeen, akwai lokacin da nake PhD, akwai time da ƙarfe 2 mun gama suhur, 2:30 an yi sallan asuba, ba ma buɗe baki sai ƙarfe 11:30 na dare. Akwai kuma lokutan da tsakanin sallan magariba har zuwa asuba bai kai awa 2 ba. Ita magariba kanta har ai asuba bai kai 2 hours ba. Akwai ƙasashe da suke irin wajen Norway haka, wajen Sweden, akwai lokutan da ba su samun tsakanin magariba zuwa asuba, akwai time da ba su samun minti 70. Kaga kenan ana azumin kusan awa 23 ne. To ita shari'a tana da manufofi na kariya. Idan yana cutarwa ya shiga cikin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Bakara aya ta 286 da muka faɗa. Sannan kuma idan yana cutarwa da yarinya ba za ta iya ba, sai a bata dama ta ajiye azumi. A shekara 9 akwai yiwuwar haka. Idan zuwa makarantan shi zai hana a azumi, ana iya haƙura da makarantar ta kwatanta yin azumi a gida. Idan koda bata je makarantan ba, azumin baya iya yiwuwa, to manufa ta shari'a ba shine a halakar da ita ba, sai a haƙura lokacin da ta samu ƙarfin jiki za ta iya, iyaye sai su sama umurce ta da yin azumi sai ta yi. Wannan yana cikin Mausu'a Fiqhiyya, volume na 8, namba na 191. Wallahu ta'ala a'lam. Muna cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 118, insha Allahu ta'ala. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر، قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
جزاكم الله خيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. الله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا، يا ku jama'ar da kuka yi imani, la tattakhidhu, kada ku riƙe, bitanatan min dunikum, wasu mutane da ba irinku ba, la ya'alunakum khabala, ba sa ragar muku a kowace hanya, waddu ma anittum, sannan suna farin ciki da begen dukkan abin da zai wahalar da ku a rayuwa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, sannan kuma al baghdha, ƙiyayya ta bayyana a bakinsu, wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda kirazansu suka ɓoye kuma ya fi girma. Qad bayyana lakumul ayat, Allah ta'ala ya bayyana muku ayoyi daki-daki, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance mutane ne ku masu hankali waɗanda kuke da critical thinking. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, kamar yadda Ibnu Abbas da Ibnu Mas'ud radiyallahu anhum suke faɗa, Allah bai kiran masu imani da wannan suna sai dan ɗaya daga cikin ababe guda biyu: ko ya ce ku yi mu ce mun yi, ko ya ce ku bari na ku ce kun bari. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ɗin nan harafin nida ne. Nida kuma a cikin magana a harshen Larabci, kira yana nuna, ana nuna muhimmancin wanda ake kira. A nan Allah ya kambama darajar mu ne ta masu imani da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, la tattakhidhu, kada ku riƙi, bitanatan. Kalmar bitana asalinta a harshen Larabci, wato literal meaning, saboda kowace kalma na da ma'ana biyu ko uku, akwai literal meaning, akwai technical meaning, sannan wani lokaci kuma ya iya ɗaukan ma'anarta al'adance. Literal meaning na bitana shine cikin riga, cikin rigar ka yanzu wannan ya cikin rigar tawa, to cikin da ke manne da jikina shine bitana, cikin riga wanda yake mannuwa da fatanka. Ai za ka ga a kayan da ka saka shine mafi kusanci da me? Da jikinka. To shine asalin bitana. Jam'insa kuma ana cewa bata'in, guda ɗaya sai a ce bitanatun. Bata'in kuma zai zama wani jam'i, jam'u taksir ne a wurin malaman nahawu, sai a ce bata'inu, maimakon bitana sai a ce bata'in. Bata'in ya zama jam'i na bitana a matsayin jam'u taksir. Fara ma za ka yi samu mana misalin jam'i a Ƙur'ani? Bata'inuha muttaki'ina ala furushin.
متكئين فيه.
Sai ka tuno ta dai. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabrak wa janal jannatayn dan.
بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Jazakumullahu khairan. Allah da ya siffata yan aljanna a cikin Suratul Rahman aya ta 54 sai ce muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabrak, suna kishingida akan filulluka na sarauta, shimfudi na sarauta. Cikin, sai ce bata'in, wato cikin abin da suka kishingida gare shi daga istabrak ne. Kuma wajenal jannatai dan, Kuma sai ya ce fa bi ayyi ala'i rabbika ma tukadhiban. Da wanne daga cikin ni'imomin Allah ku mutane da aljanu kuke karyatawa? Wannan bata'in a cikin Rahman aya ta 54 shine jam'in bitanatan. Wancan a wurin an yaki da shi bata'inuha a matsayin literal meaning ne, wato ma'anansa lughatan. Amma a nan kuma an yaki ma'anansa ne shar'an, wato technical meaning shine a nan la tattakhidhu bitanatan. Allah ya ce ya ku jama'ar da kuka yi imani, kada ku riƙe bitana a matsayin mafi kusancin mutane gare ku, min dunikum, wanda manufarku da su ba iri ɗaya ba ne. Wannan ayar malamai sun yi tafsiri biyu akan ta, kamar yadda Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi rahmatullahi alayhi ya fada. Yace akwai umur diniya, akwai umur duniyawiyya, akwai al'amura na addini, akwai al'amura na duniya. Idan al'amura na addini ne, idan kana shugaba na addini ko wata tafiya ta addini, liman ne a masallaci ko shugaban musulmai a wani ƙauye ko a gari ko a ƙasa ko a wani continent, ya zama mafi kusancin mutane gare ka su ne jama'ar da suka yi sharing tunani irin naka, hangen nesa irin naka, gudun duniya irin naka, riko da gaskiya irin naka, kuma mutane masu imani. In ka ɗauki wasu ba irin ka ba sai ka kasu kusa da kai, to nasarar da kake buƙata ka yi ba za ka yi ba. A nan wurin sai malamai suka ce ka ɗauki umur diniya, Allah yana hana mu kada mu yi riko da alyahudu wa nasara, musamman alyahudu, wanda ayoyi da dama suka tabbata sun sauka akan tsoratar da sahabbai idan suka nuna musu yadda kan al'amarin addini. Za ka yi ba mu koda misali ƙwaya ɗaya a ma?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ya isa a ramma saboda lokaci, inda bashi zai ta kawo mana su da yawa, ba a rasa ruwai nono a raga ko. Wannan misali ɗaya ya isa. Aya ta farko a Suratul Mumtahina ko Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'al minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. In yathqafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Wannan asali shine a cikin umur diniya. A kis dalilin saukan wannan aya mun sani, babu lokacin magana mai tsawo a kai. Wani sahabi ne mai suna Hatib bin Abi Balta'at ya rubuta wasiƙa ya ba wata mace ta kai wajen wani Bayahudi akan fiyayyen halitta zai je wani gari da yaƙi, don manufar me? Don kuɓutar da masu rauni. Da aka bincike sai ya ce ba yayi don munafurci ba ne ko don kaza, yayi ne yana gaya wa Yahudu cewa in an zo akwai 'yan uwansu a garin, a taimaka a kare musu. Shi yasa ya ba su privilege information. Amma sai a nan ya zama kamar abun da ya yi ba haka fiyayyen halitta yake so ba, sai Allah ya saukar da ayar. Amma abun sha'awa da darajar sahabbai, Allah ta'ala bai aibata yi ba, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya tabbatar da duk da haka shi mumini ne.
Shi yasa duk mutumin da kaga yana zagin sahabbai ko yana tsine musu, ba mutumin kirki bane. Amma waɗannan bayan Allah, ko kuskure suka yi, da imani Allah yake kiransu. Shi yasa ai aqidar zagin sahabbai, wanda yake ta ma ɓoyewa yake, bai so a sani. Shi yasa mutum zai taqiya, shi da kansa ya ɓoye abin da imani yana dage, sai ce wallahi ba ni da shi, wallahi ba ni da shi. Saboda me? Saboda shi ma ya san ba gaskiya ya riƙe ba. Mutanen da suka ba da dukiyarsu da lokacinsu da jininsu don addini, kana zagin su, sai yanzu kuma kake karyata kanka, ai al'amari ya lalace. Ai addini ba ka karyata abin da kai itikadi da shi. Shi yasa mu da muke son su, a ko ina muke faɗa mu masoya sahabbai ne, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, sai mu ce Allah ya sa mu a damshin su. Mu haka muke faɗa, insha Allah ta'ala. Don haka sai Allah ya saukar da wannan aya akan Hatib bin Abi Balta'at. Kuma ka duba lafazin Qur'ani wajen da'awa, bai zage shi ba Allah, sai Allah ya ce, yake cewa me? La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Abinda kuka ɓoye kuka bayyana na sani. Wa man yaf'alhu minkum, wanda ya aikata, Allah bai ce masa fa huwa minal kafirin, sai ce faqad dhalla sawa'a sabil, ya bata hanya madaidaiciya. Wannan usulubi ne na da'awa Qur'ani yake koya mana. Sai ba za a ce wanda ya bata ya zama bayahude ba, sai a ce wa man yaf'alhu minhum faqad dhalla sawa'a sabil. Ko kuma kaji Qur'ani ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, ba za a ce fa huwa kafir ba, sai a ce shi ma ya zama irin su. Duka menene wannan? Uslubi ne Qur'ani wajen karantar da mu yadda ake kiran mutane zuwa ga addini. Don haka a ɓangaren addini da ɓangare na aminci, a kome za ka yi, sai ka duba mutanen da ka aminta da su 100%, aƙidatan, imanan, ilman, khuluqan, amanatan, da komai da kuma, shine bitana. Sai ka ɗauki wannan, su ne bitana naka. A umur duniyawiya, al'amuran duniya kuma, sai ka duba wanda za su iya gaya maka gaskiya idan kai kuskure, waɗanda suke da tausayin al'umma a zuciyarsu, waɗanda suke da tajriba, experience tare da su, waɗanda gyaruwar jama'ar da kake shugabanta ne dame su, ba buƙatar kansu ba, sai zama su ne bitana. Don daman akwai umur diniya, akwai umur duniyawiyya, kamar yadda Ibn Uthaymin rahimahullah fara ƙarƙashin wannan aya ta 118 a Ali Imrana. Sannan kuma Mujahid bin Jabr, ɗalibi ne na Ibn Abbas, ya ce bitanatan min dunikum kuma tana ƙara bayani ga duk wanda ke da mulki, kar ya dai ɗauki munafuki ya zama shine mafi kusanci da shi. Ya ce munafiqin, wato ko da ɗan uwanka ne a komai da komai, in dai kaga mutum iya da alamar munafurci, to ka rabu da shi. In addini ne, ya ɓoye ƙin Allah a zuciyarsa, a fili ya bayyana maka son Allah, to kar ka yarda da shi. In a rayuwa ce ta mu'amala, ana gane munafuki da siffa uku: in yayi magana ƙarya ne, in yayi alkawari ya karya, in an bashi amana ya ci. So duk wanda ke da siffa ta munafurci, in ya samu kusanci da mai mulki, yana barna mai muni. In ya samu kusanci mai mulki, ko sarauta ce, ko mulki ne na sarkin kasuwa, ko mulki ne na sarkin manoma, ko mulki ne na kantoma, ko na ciyaman, ko na gwamna, ko mulki ne na kwamishina, ko mulki ne na sanata ko memba, ko mulki ne na minista, ko abin da ya kama da haka, kowane mulki, idan munafuki ya samu gindin zama, to yana barna a kowane mulki. Shi yasa Allah ya ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Akwai hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Experience na rayuwa, wuraren da muka shiga da kujerun da muka yi aiki a kansu, da kuma mu'amala da masu mulki a Najeriya da wasu ƙasashe da dama, ya ƙara bayyana mana mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san wani lokaci ganin abu a aikace na ƙara maka imani. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare yake cewa mastukhlifa khalifatun illa wa lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, wa bitanatun ta'muruhu bis shar wa tahudduhu alayhi, wal ma'sum man asamahu Allah. La ilaha illa Allah.
Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 6611. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce, mu ji ƙarfin hadisin. Ya ce dukkan wani mai mulki, mulki ne na sarauta, mulki ne a jami'a, mulki ne na 'yan kasuwa, mulki ne na manoma, mulki ne na siyasa, kowace kujera daga mafi kankanta ta kansila har zuwa mafi girma ta shugaban kasa, kowace iri. Annabi ya ce duk mai mulki a gindinsa akwai group guda biyu, akwai ɓangare guda biyu, in ji manzon Allah sallallahu. Na farko ya ce akwai bitsana, yana da mashawarta na ƙwarai. Siffarsu ta'amuruhu bil ma'ruf, kullum suna umurtarsa da abu mai kyau. Ranka ya daɗe, a duba waje kaza a gyara. Ranka ya daɗe, rayuwa ta kuntata, a tausaya. Ranka ya daɗe, waje kaza da aka zafi talaka sun shiga wani hali, a duba wannan doka din. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ana azumi ana dan jin yunwa, ko za a taimaki mutane. Ranka ya daɗe, akwai kaza. Suna umurtansa da mai kyau, sannan suna kwadaitar da shi a kai. Ranka ya daɗe, a wannan lokaci na Ramadana in an ciyar akwai lada. Duk mutum ɗaya da ka ciyar, ranka daɗe, kana da ladan azuminsa. Shine bayan sun tunatar da shi, suna kuma kwadaitar da shi akan falala. Annabi ya ce sannan kuma akwai bitsana na biyu, su kuma su ne mashawarta na sharri. Duk wani shugaba a duniya haka ne. Ba wai sai ka yi tunanin fadarwa da ba, kar ka tuna wani mutum. Ba na ba da misali da kowa, kuma ba na sha'awan ka hakaito kowa a zuciyarka. Ina wa'azi ne, shi kuma wa'azi haka ya gada. Na biyu kuma su ne bitsana mutanen banza. Su kuma yadda suke, ta'amuruhu bishar, za su umurci mai mulki da sharri ne. Ranka ya daɗe, wani makiyinka ne. Ranka ya daɗe, wani na gaba da kai. Ranka ya daɗe, mutane gari kaza fa, ranka ya daɗe, kar ka yadda da su. Ranka ya daɗe kaza. Su in suka zo ba su faɗan alkhairi, kullun sharri suke gaya shugaba. Haɗa shi faɗa da masoyansa, haɗa shi faɗa da wanda suka damu da shi, haɗa shi faɗa da talaka wanda suka tsaya tsayuwar daka da shi, sai su haɗa shi faɗa da su, kuma suna kwaɗaitar da shi akan sharrin. Manzon Allah ya ce duk mai mulki yana da wannan groups guda biyu: ɓangaren farko na ƙwarai masu umarni da alheri da kuma kwaɗaitarwa, ɓangare na biyu masu sharri da kuma kwaɗaitar da shi akan sharri. Bisan abin da nake ba da shawari ga duk wanda ke da kujera ta mulki, ko a addini ne, ko a sarauta ne, ko a sana'a ce, ko a siyasa ne, ya kiyaye team da zai yi forming. Mafi girman nasarar shugaba idan ya samu mulki, ko sarauta ne, ko sarkin kasuwa aka bashi, ko vice chancellor ne, ko kwamishina ne, ko gwamna ne, ko shugaban kasa ne, ko ma wace kujera, mafi girman nasara su ne irin jama'a na farko da ya fara zaɓowa na kusa da shi. In ya yi sa'a ya zaɓi mutanen ƙwarai, daga nan har ƙarshen mulkinsa cikin alheri zai kasance. In ya zama mutanen farko da ya fara kawowa na kusa da shi bitsana ne na sharri yadda manzon Allah ya faɗa, to in yi wasa daga abu ya targaɗe, ba zai ƙara gyaruwa ba. Kuma duk mai mulki, manzon Allah ya ce yana da waɗannan groups guda biyu: akwai na ƙwarai, akwai na sharri. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana da su. Yadda ake iya gane bitsana na ƙwarai ɗin, in suka zo kullum gaban shugaba, damuwarsu ba buƙatar kansu ba, buƙatar al'ummar da yake shugabanta. Kullum suna fifita buƙatar jama'a akan buƙatar ƙashin kansu. Na biyu, idan suka zo ba su damuwa da aibata wani, damuwarsu shi shine policy, yaya za a yi a ci gaba. Ba wa wane za su zaga, wane za su ci mutuncinsa ba, ba shi yake kawo su ba. Kullum suka zo wajensa, sukan zo da matsala ne da kuma solution ɗin yadda za a magance ta. Na uku, wannan ɓangare ɗin suna iya daurewa su faɗi abin da shugaba zai ji daɗi, sukan kuma iya daurewa su gaya mar ido da ido, kunne da kunne, abin da wata ran ba zai ji daɗi ba. Suna daurewa su yi duka biyu. Ranka ya daɗe, waje kaza ana jin daɗi a wannan ƙauyen, ana yaba kaza da kaza da kaza da kaza. Yau wato ai haka muke so mu ji. Amma ranka ya daɗe, a ɓangaren ruwa fa babu ruwa a wurin nan. Ranka ya daɗe fa dole sai an sa musu ruwa, talaka suna shiga uku. Kai, na rasa yadda zan iya. Ranka ya daɗe, ai haƙuri, a dai ji a sa ruwa. Shugabanci amana ne, a yi haƙurin. Za su faɗi abin da yake so ya ji, za su faɗi abin da baya so a ji. Don me? Don sun san faɗan abin da zai ji daɗi da wanda zai so rai, in dai zai kai shi aljanna, za su gaya masa. Su kuma bitsana na sharri, siffarsu ta farko, idan suka zo ba sa magana akan policy, suna magana akan personality ne. Ranka daɗe, wani fa munafuki ne. Ranka daɗe, an yi meeting a hotel kaza akan ka, su wane da wane sun je, ranka daɗe, akan ka ake kulla sharri. Ranka ya daɗe, waje kaza fa da kaza da aka yi kaza, ranka daɗe, kai fa ake shirya kaza. Kullum suka zo damuwar su individuals.
Sai shugaba ya waye gari duk sai ya rasa mutane, an hada shi fada da kowa. Saboda me? Saboda gulma na mashawarta na sharri. Na biyu, idan suka samu shugaba, burinsu na farko shine duk mutumin kirki su raba shugaba da shi. Duk mutumin kirki ba su gani a wajen shugaba. In sarki ne a gari, to suna so su haɗa sarakuna faɗa da shugabanni. Idan hakimai ne, ana so a haɗa su faɗa. In 'yan kasuwa ne, ana so a haɗa faɗa. Sannan na uku, dukkan wani mutum da ya fi su nagarta, ko ya fi su iya aiki, ko ya fi su jajircewa akan aiki, ba sa son sa. Sai sun yi ƙoƙarin ɓata shi da shugabansa a ƙauyensa ko a garinsa. Saboda me? Saboda su damuwarsu kansu ne. In ku a ƙauyen aka ce ciyaman ya yadda da wane, misali, ya jawo shi kusa, to wannan iya wanda ya za a gane su ba su iya ba. Don haka suna iya yakan kowa, ko uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi, za su yaƙi mutum. Idan suka samu fada mai ƙarfi, in suka ɓata mutum gaban shugaba, sai shugaba ya gane, a'a, wannan ba na banza ba ne, wallahi yana da alheri, sai ya ƙoƙarin zai jawo shi. Sai su yi aiki da kuma external influence. Sai a samu wani mai dira, sai ce, da Allah za mu maka appointment, ka zo ka samu wani, da Allah ka zo ka ce ko wani masharranci ne, da Allah kada gwamna yadda da shi, ko kada ciyaman yadda da shi, ko kada wani yadda da shi, ko kada vice chancellor yadda da shi. Sai a dasa wani magana a baki, shi bai sani ba, ya ɗauka don Allah ne, sai a sa ya zo ya dirar da ita gaban shugaba. Yana fara sai ce, karfa abin da gaskiya ne, an gaya min na ki yadda, amma ga fa wani ya zo ya faɗa. Shi da aka dasa bai sani ba. Shi yasa in suna wannan, in zaka ga mai mulki, sai sun tambaya, me zaka faɗa, me zaka gaya masa in ka je? Dole sai kun yi agreement akan me zaka faɗa. In ko suka ga ka warware, za su iya yin me? Za su iya toshe maka ƙofa gaba. Idan zaka ga mai mulki, sai su toshe ƙofar. Sannan babbar illar su, kamar yadda hadisi ya bayyana, shine siffa ta munafurci. Za su iya ƙarya, za a iya ba su amana su ci, za su iya yin alkawari su yi me? Su karya. Na ce kada ku sawwara. Abinda experience ya karantar da ni a Najeriya, sau da dama mutanen da ake aibatawa a gindin masu mulki masharranta ne, kaza kaza, wallahi kashi 2 cikin 3 ba haka ba ne. Kashi 1 cikin 3 ne ake dacewa. Me dalili? Saboda su mashawarta na sharri, in suka tashi yi, suna iya controlling media, tunda sun san abin da suke mai muni ne. In duniya ta sani sun shiga uku, to za su cire kuɗi su ba wa 'yan jarida. Za su iya ba da ko nawa ne don kada a bar labari mara daɗi ya fita a kansu. Su kuma wanda ba su da laifin, tun da ba su yi laifin kuma ba ruwansu da wani media, baka cuci kowa ba, to kai sai ka zauna ka ce, a ni bai dame ni ba. To sai ka ji kai ba ka da laifi, sai a zage ka, shi mai laifin ba a faɗa ba. Don me? Don mai laifin ya yi ƙoƙarin samun media blackout, shine media ta zama shiru a kansa saboda ya yi ƙoƙarin compromising kada a bar wani abu marar daɗi. To usually masharranta na sharri sun fi aiki da media don su kare kansu kada a san su su wane ne. Kuma siffarsu yana da wahala ka gane, don za su nuna mai mulki, muna son ka fiye da iyalinka, muna son ka fiye da 'ya'yanka da ka haifa, in fa babu mu fa kai ma ka shiga uku ne. Sannan kuma a tsorace suke, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Wannan aya ta huɗu a cikin Suratul Munafiqun, Allah ta'ala yake cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. In ka gansu ba za ka taba ɗaukan irin wannan sharrin su suke yi ba, ba za ka taba ɗauka ba. Za ka ɗauka wallahi ba za su taba yi ba. Saboda bai? Saboda yanayin su. Kuma idan kai suke cutarwan fa, ba za su yadda ka gane ba. Za su iya nuna maka duk duniya baka da masoyi sai su. Ba za su yadda kai ka sani, zai ce maka, wallahi aran ma in ka ga yadda na damu da kai, ai wallahi a duk Kaduna ban da ya damu da kai wallahi kamata. In ka ga fa abu baka shiga ba, aran ma wallahi ban da iko ne. To yanayin su sun fi kowa nuna maka sun damu da kai. Shine wa idza ra'aita Qur'ani ya ce tu'jibuka ajsamuhum. To yanayin su haka yake. Kuma damuwar su ba su taba damuwa mai mulki ya nasara ba. Su damuwar su kada kowa ya wuce gaban su. Sannan ba sa kawo mutuwa kusa.
In abu ya gagara a yanzu a irin ƙasashe irin namu, har influencing report ana yi don a raba masu mulki da mutanen ƙwarai, ko a ƙauye ne ko a gari ne, ana iya yi. Shi yasa idan kana shugaba, kar ka yadda kawai dan an baka intelligence report ka ɗauka wai is final. Intelligence report ba wahayi ba ne. Duk ɗan adam iya da son rai, ana iya influencing ɗinsa. Shi yasa ko da Ƙur'ani ya karantar da mu, in an zo maka da magana, ka yi me?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Jazakumullahu khaira. Cikin Suratul Hujurat ko aya ta 6, shi yasa Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." In kana mai mulki, ka kiyaye, ba dukkan report da aka zo maka ba ne, rahoto da za a kawo maka daga ko ina ba wahayi ba ne. Abinda kwa ba wahayi ba ne, ana iya samun daɗe, ana iya samun kuskure, kuma dan adam son rai na iya shiga ciki. Sai ka yi ƙoƙarin ƙara bincike. Duk mai mulki baya nasara a duniya sai ya yi ɗayan biyu: ko bitsana na sharri ya gyara su, ko kuma ya yi ƙoƙari ya rage musu ƙarfi. Amma dole sai ya yi ɗayan biyu. Amma in ya basu akan sharri, to ba zai iya nasara a mulkinsa ba. Tun daga ƙauye ko kansila kake, in dai ka bari su suke faɗa a ji, ba za ka yi nasara ba. Dole sai ka wayi gari ka san me talakawanka suke ciki, menene damuwar mutane, su wane ne dattawan gari, su wane ne shugabannin al'umma. Su zo su gaya maka gaskiya, ba sa tsoron ka. Dole sai ka ba su dama suna maka wannan daga lokaci zuwa lokaci. Kuma ko abin da suka faɗa ranka ya ɓaci, ka musu godiya, kuma ka yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. Amma in ka ga an duk mutumin da ka ga an hana shi ƙofa ganinka, kuma ka san muhimmi ne a ƙauyenka ko a garinka, kana shugaba, neme shi ka saurare shi. Yana da muhimmanci. Duk inda kaga akwai bitsana na sharri a cikin ƙauyenka, kana kansila ko kana ciyama na local government ko abin da ya kama da haka, ko a jiha ko a ƙasa, nemi ka saurari mutum. Akwai abin da ba a so ka ji ne, in kwa ka ji zai amfane ka. Shawari kuma da zan ƙara wa shugabanni wajen magance fitina ta masharranta na banza: na farko, in kana shugabancin al'umma, ko a ƙauye ne ko a gari ne ko a ƙasa, duk yadda kake kuncin rashin lokaci, ka samu lokaci ko sau ɗaya a sati ko sau ɗaya a wata, mafi ƙanƙanta sau ɗaya a wata 3, ka fita a mota, maybe daga kai sai driver. In akwai rashin aminci, sai mota ƙwaya ɗaya can baya ta jami'an tsaro. Ka riga tafiya wasu wurare na wanda ba kowa ba. Ka je ka samu mace na kosai a bakin hanya, ba sai ta gane ka ba, ka shiga ba ta gane ba. Kina da sako zuwa ga mai girma gwamna, kina da sako zuwa ga kantoman local government, kina da sako wajen kaza. Ka ji me za ta gaya maka. Ka je ka gona ka samu mutane suna bare ma, haka kawai ka tsaya, sai ka canja kama, sai ka same su a gona. Kuna da wani sako akan abin da yake faruwa a local government nan ko a jiha ko a ƙasa? Da Allah, menene damuwar ku da ya dace masu mulki su ji? Da haka sai ka gane damuwar al'umma. So kar ka kuskura kana mai mulki a raba ka da talakawanka. Annabi ya karantar da mu a hadisai da dama, alamar mai mulki da Allah yake so shine wanda talakawansa ke kaunarsa. Shi yasa ƙaunar talaka ga mai mulki alamar Allah yana ƙaunar mai mulkin ne. Kuma mafhumul mukhalafa, in talakawanka suka ƙi ka, alamar Allah bai son ka, yana fushi da kai ne. So wannan iya da matuƙar muhimmanci. Duk abin da zai raba ka da talakanka, kar ka amince da shi. Neman yardar talakanka neman yardar Allah ne. Sayyidina Umar ya yi, Sayyidina Abubakar da Umar sun yi wannan. Ka duba shaksiya ta Umar da shaksiya ta Abubakar. Abubakar yana khalifan musulmai. Sayyidina Umar ya ce kullum muka idar da sallar asuba, sai Sayyidina Abubakar ya fito, sai ya ɗauki wata hanya opposite ɗin gidansa. In daga masallaci gidansa kudu ne, sai ya yi arewa. Sai na daina ganinsa, sai can rana ta fito wajen 11 na rana, sai in ga ya dawo. Na rasa me yake, kuma shine shugaban musulman duk duniya. Ya ce kai, sai na gano me yake yi. Ran nan sai na bi shi, sai na ga ya shiga wani gida. Bayan ya shiga gidan, na jira, na jira, bai fito ba, sai na tafi. Da yamma sai na dawo gidan, sai kwankwasa ƙofa, na yi sallama, aka buɗe mini. Sai na samu wata tsohuwa ce a gidan. Sai na ce mata, na ga wani mutum na zuwa miki kullum, wane ne? Sai ta ce ban san wane ne ba. Sai ce mata, me yake miki?
Ta ce, "Na tsufa ne, yakan zo ya share mun gidana, ya wanke mini kayana, ya dafa mun abincin da zan ci, sai ya tafi." Sayyidina Umar ya ce, "Kin san waye?" Ta ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Abubakar Siddiq ne, shine shugabanmu a duk duniya." Tsohuwa ce guda ɗaya, amma yakan je gidan don ya san damuwar da take ciki. A shugaba a yanzu ba sai ka je ka wanke mata ba, ba sai ka je ka mata girki ba, lokacin ka ba sai ya baka wannan ba, amma ka san wani damuwa take da shi, haƙƙi ne. Umar radiyallahu anhu ya ce, "Faqad at'abana ya Ababakar." Umar ya juya ya ce, "Abubakar Siddiq, ka gajiyar da duk wani shugaban da ya zo bayanka, ka gajiyar da shi. Wa zai iya abin da kake?" Ya ce, "Ka gajiyar da kowa, kasawar mu ta bayyana dalilin mulkinka, ba za mu iya yi ba." Umar bin al-Khattab radiyallahu an shi ma ya kwatanta. Ka duba Rijal wa Nisa Haula Rasul na Abu Aziz, shafi na 38. Umar bin al-Khattab haka ya fito a dare yana yawo cikin talakawansa. Cikin dare sai kawai ya hango wuta a jeji an hura, sai ya tafi gindin wutan, sai ya samu mace a wurin da miji sun ɗanyi wani bukka sun zauna. Ya ce, "Me damuwar ku a ciki?" "Wallahi mu matafiya ne, muka zo garin nan ba mu da kowa. Ni kuma mace ne da ga iyali na, naƙuda ta kama ta, tana ciwon naƙuda, naƙuda ne da ita." Sayyidina Umar yana khalifa na musulmai, je gida ya ɗauko iyalinsa Ummu Kulthum, ya taho da ita, ya ɗauko abinci a gidan, ya zo ya ɗauki mai gidan suka koma gefe. Ummu Kulthum ita take yin ungozoma na matar, shi kuma yana gefe yana ƙoƙarin bawa mai gidan abinci ya ci. Ba dole a yanzu sai ka iya wannan ba. Abin da yake da muhimmanci ga shugaba shine kar ka kuskura ka dogara wai akan report kawai kake aiki. Dole ya zama talaka da kake shugabanta kana da hanyoyin jin labari gare shi. In ba za ka iya riƙe namban da kowa sani ba, daga lokaci zuwa lokaci ka buɗe ka karanta messages na mutane, ka ga wanda suke masu ma'ana. Za ka samu saƙonnin da zuwa gaba da gaba an hana wanda zai gaya maka ya zo. Wani yana can wani kawai sai tura maka text message, a ciki sai ka ga damuwar da jama'a ke ciki. Abinda Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaje, wallahi gaskiya ne. Mafiya yawan jama'ar da muke da su suke mulki, ba duka ba, amma mafiya yawa ba wai mutanen banza ba ne. Mafiya yawan shugabanni ba fa mutanen banza ba ne. Da damansu in ka samu shugaba ka je gaban sa gaya mar matsalar talaka, sai ga hankalinsa ya tashi ya nutsu, sai ce maka wallahi bai taba ji ba. So yadda Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafaje, akwai gaskiya a ciki. Na biyu, idan kana shugaba za ka ɗauki ma'aikatanka, kada ka yi relying kaɗai akan wai CV, an kawo maka curriculum vitae, ba a kansa kaɗai ake ɗaukan mutane na ƙwarai in za a aiki ba. Ka mu'amalanci mutane, ka iya gane su wane ne suke mutunta ɗan adam, suke karrama ɗan adam, suke damuwa da mutane da damuwar jama'a cikin mu'amala. Zan ba ku wani misali. Akwai Mr. Henry Ford, shine wanda yake mai kamfanin Ford Company Limited. Akwai mota Ford, mun san da ko? To shine ya kirkiri kamfanin, ba Amirke ne. Ina son na muku yadda ake ɗaukar ma'aikata. Duk shugaba da ke sai nasara, ba akan CV kada ake dogara ba. Ɗabi'un mutum na gaskiya, riƙon amana, tausayi, mutunta mutane ya fi muhimmanci akan takardar CV. Mutane biyu suka yi applying aiki a wurin Henry Ford a kamfaninsa. Jami'a ɗaya suka kammala, GPA ɗinsu kusan ɗaya ne, class of degree ɗinsu ɗaya ne, komai ɗaya ne, kuma dukka engineering suka yi, automobile engineering. Da suka yi applying aiki, kawai sai ya gayyace su su zo su ci abinci tare da shi. Da suka zo irin dinner ko lunch haka ake, sai a ce an yi invite, sai suka zo dinner. Da ya tafi da su restaurant, aka zauna, aka kawo abinci suka ci. Bayan sun kammala, mutane biyu, sai juya wa sai ɗayan ya ce wa ɗayan, "You are hired, an ɗauke ka aiki." Sai juya ya ce wa ɗayan, "I won't be proceeding with you, ba zan iya ci gaba da kai ba." Abinci kawai aka ce, sai ce wannan an ɗauka, wannan ba a ɗauka ba. Wannan ya ce, "You are hired," wannan kuma ya ce, "I won't be proceeding with you," ko "We won't be proceeding with you, ba za mu iya ci gaba da kai ba, but thank you." Wanda aka ce ba za a ɗauke shi ba, hankalin sai juya ya ce masa, "What is this? Ba a mana interview ba, mun ba da takardu, jami'a ɗaya muka yi, engineering muka yi, ba interview ka ce ka ɗauki wannan, ni baka ɗauke ni ba."
Ya kai kai haka? Sai ya ce, to dalili shi ne da muka zo cin abinci da ku, na kula da ababe biyu yasa an ɗauki ɗan uwanka, kai ban ɗauke ka ba. Na farko, shi ɗan uwanka da aka kawo steak, mun san steak, steak, shine irin nama da ake gasawa a restaurant a kawo. Ya ce da aka kawo wannan naman, shi ɗan kai da aka kawo maka, ana kawowa baka ɗanɗana naman baka ƙara gishiri a kai. Shi kuma ɗan uwanka sanda ya ɗanɗana naman ya ji akwai buƙatan gishiri, sai ya ƙara gishiri. Wannan yake bayyana cewa kai baka da critical thinking. Ta yaya za a yi baka ɗanɗana ba baka ƙara gishiri? Shi abokinka yake bayyana yana da critical thinking. Wannan fa shi yasa ƙarshen ayan nan ta ce in kuntum ta'qilunan fa shine critical thinking nan. In kuntum ta'qilun shine critical thinking. Kai baka ɗanɗana ba ka ƙara gishiri, shi kuma sanda ya ɗanɗana ya ƙara gishiri. Don haka ni ina so ne aiki da mutumin da ke da critical thinking ne. Shi yasa da rubuta muku littafin Skills Rather Than Just Degrees. Wannan iya daga cikin dalilan. Ya ce dalili na biyu, shi wanda na ɗauka, duk ma'aikatan wurin waiters, waiters su ne irin wanda suke serving a restaurant, su zo a kawo ma kaza, kawo mu ruwa, su kawo. Idan ya zo yana magana da su, yakan yi magana da su da mutuntawa da girmamawa. Kai kuma baka magana da mutuntawa ga kowa sai ni kaɗai, tun da ni ne ogan. So ni kuma ba ni so na yi aiki da mutumin da bai mutunta mutane sai ya san girman kujeransu. Ina so na yi aiki da wanda ke mutunta dukkan ɗan adam ne. Ya ce wannan su ne dalilai guda biyu da ya sa shi na ɗauke shi, kai ban ɗauke ka ba. Wannan shi ne dalili na biyu. Kaga kenan an wuce lokacin da wai CV kadai zai ba da aiki. Akwai ma'aikatan da na ɗauka ina ofis, da me na yi su? Na ɗauke su ne kawai daga performance su. Zan ba da misali, akwai wani Barista Femi Daniels, kawai Kaduna na je 2017 ina NITDA, kawai a panel ya bayyana, da na ga mu'amalarsa, ni na karɓi nan a dare na kira shi, na ce kana aiki? Ya ce ba na. Na ce to zan ɗauke ka aiki. Dan Lagos ne, sunansa Barista Femi Daniels. Akwai wanda kawai mu'amala ne da shi, Musa Baba Ali misali. Akwai wata Ikilima, duka na ɗauke su lokacin ina ne da ɗaya ya sa bai samu zuwa ba, ɗaya ta zo ta kawai interaction ne da su, da ka takardun su kawai na ce okay, wannan ɗauke su. Shine in za ka ɗauki mutane ka yi mu'amala da su, shugaba ka gane waɗanda za su yi ƙoƙarin rage maka makiya, ba masu ƙara maka makiya a cikin al'umma ba. Waɗanda za su gyara alaƙarka da talakawanka, ba masu raba alaƙarka da talakawanka ba. Waɗanda za su daure su kawo maka mutane masu amfani su taimake ka, ba masu raba ka da mutanen da suka fi su daraja da nagarta da iya aiki ba. Na uku, dukkan rahoto da za a kawo maka ka riƙa verifying, ka ɗauka kawai in ja'akum fasiqun binaba'in ne, kamar yadda yake Hujurat, ka duba wani independent source da wani ba zai iya influencing ba, sai ka yi verifying ɗinsa. Gaba ta ƙarshe akan bitana saliha. A duk inda ake aiki, abin da ke ba da tsoro, bitana na sharri sun fi juriya akan bitana saliha, kuma sun fi haɗin kai. Sannan su in suna abun suna yi ne kamar duk duniya rayuwarsu akan wannan ya ƙare. Za su iya kai kowane level a duniya su cutar. Saboda me? Saboda sun ɗauki duniya da lahira wannan abin da suke riƙe da shi ne. Su kuma bitana saliha da sai ce no, ni bai dami ba, zan ma iya barin aiki, zan ma iya bari, it's not do or die. Cikin sauƙi sai su yi zuciya. Duk ƙaramin abu sai bitana saliha su ce sun yi zuciya, za su bar aiki ɗin nan. Shi yasa to duk inda ake da na ƙwarai su jajirce su haɗa kansu, a ƙauye ne, a gari ne, a ƙasa ne, su jajirce su haɗa kai su taimaki shugabanni. In suka bar na sharri, yadda Manzon Allah ya faɗa hadisi, to al'umma sai ta lalace. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. On 24 January akwai magana da Babatunde Raji Fashola ya yi lokacin gabatar da littafi na A Scholar's Journey Navigating Academia, former governor na Lagos kuma former Minister of Works and Housing. Ya ce iya tsokana na, ya ce akwai Pantami effect a Federal Executive Council, wanda na san Daily Trust sun buga. Ya ce yawan magana da nake in na gabar na ba na shiru a Federal Executive Council ya sa da yawa suka yi ta fushi da ni, abokanan aiki na. Ba na taɓa gabar na ne shiru. Kuma mai gida na Muhammad Buhari, Allah ya kara ban lafiya, in ka faɗi gaskiyar shi kuma sai ya goyi bayan ka. Akwai memon da aka taɓa kawowa na gabar na a cikinsa, ba yadda bayan ce ni sai na faɗa ba zan yi shiru ba, ba mutumin da zai sa yi shiru. Babatunde Raji Fashola, kowa san a ƙasar su ake gani wanda suka iya aiki, Amma ya ce saboda jajircewa na Federal Executive Council, iya da tabbacin record ɗin gwamnati ya yi tsananin kyau. Ai shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba ko? Akwai Sanata Mamora na Lagos ne, wani lokaci letter ya rubuta mu, ya ce baka sani ba, na sa maka forensic accountant of the Federal Executive Council. Wani ne forensic accountant? Saboda duk kuɗin da aka ce za a kashe a Najeriya, wallahi sai na ƙididdige. In na ga ƙarin kwabo ɗaya, sai na gaya shugaban ƙasa, ba na bari. Kuma in na faɗa, shi zai aiki. Akwai memo da ya taba zuwa wanda ina da ya ga kuskure aka yi, ƙarin kuɗi za a aiki 3.5 billion. Na yi ba yadda ce president sai an faɗa, kuma na faɗa, ya ce to a je a cire kuɗin. Shi ne abin da Babatunde Raji Fashola yake faɗa ranar, ya ce na noise ɗina ya ishe su. Akwai abokanan aiki na mutum ke ce mu in za mu kawo memo mu gabatar, in na san kana meeting, wallahi bacci ba na yi, saboda ba zan ganin yi shuru ba. Vice President then, Professor Yemi Osinbajo, yana raye. Akwai ran da muke meeting na wani iDICE ɗin nan da ake yi, wanda za a ba da taimako na innovation na African Development Bank da kaza da kaza. An yi meeting da aka kammala, sai ce mun, "Any comment?" Na yi shiru, in ce babu. Sai juya sai ce mun, "Then we are in trouble in kace baka da comment." Ya ce, "I feel uncomfortable to approve." Na ce, "Me yasa sir?" Ya ce, "I know how you are, baka ganin barna kai shiru." Na ce masa, "Sir, wanda ya memon ya kawo, na karanta shi, kuma duk abin da nake ganin barna na ja hankalinsa, kuma ya je ya gyara. Tun da ya bani na ga an gyara, in an zo nan kuma bai dace na aibata abin da ya ban dama na gyara ba. Shi yasa ba zan yi magana ba." Sai ya ce, "Okay, now we can proceed, I'm comfortable." To aikin is not easy. In kana aikin gwamnati wai kace za ka yi fada da barna, yana da wahala, yana da shi. Amma da yawa ba su yi ba san bala'in da ke ciki ba. In dai wai barna kace za ka rage, to ka shiga uku. Yanzu ko a ƙasar ka ga barna, mutum ɗayan ya ga barna ya faɗa, yake karewa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka Allah ya ce la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana al-ayati in kuntum ta'qiluna. In kun kasance masu hankali. Ga shugaba yayi forming team, ya zama dukkan mission da vision ɗinsa, team ɗinsa, kowa shi yake yi. Shi yasa soft skill da kuma social skills are critical wajen building team. Idan kana shugaba, mutane su koyi social skills na mu'amala da mutane da kuma soft skills, musamman guda huɗu. Na farko, teamwork, a yi nasarar ba wai sai wani ya yi claiming credit ba. Na biyu, critical thinking. Na uku, complex problem solving. Na huɗu, thinking outside the box. Wannan guda huɗu suna da muhimmanci ga duk shugaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala alam.